Kanka da yamma sha tambaya sha nema. Ya baba, a can gaban ku ne a gaba. Shehu mai girma na baba mai dubin alfarma. Kai ga almai daɗi, kafi masu daɗi daɗi. Shehu mai haske, kafi masu haske haske. E ka tafi kafi, Shehu ashufi mai ƙarfi. E aba mahadi, ka gaisuwar da ba adadi. Ya muradi sarki baban mahadi. E to mu kai makabi, shiryayye baban arabi. E sarki mai mafuta, rumai Nasiru mai anwar. Mai kyan ali, Shehu adali mai asali. Mai mazaje, ka danna mu je yardaje. Shehu masu abu, habibi babansa habibu. Idan jiya kai ne daidanci da gyara zama daidai. Ga na manzan Allah, Shehu na badagire mai Allah. Gani nan na zo, dattijo wajen ka na zo. E ni ba ni da komai sai kai uban adin mai. Ni ba ni da kowa sai kai na Hausawa. E ni ka kai na tsaya uban ɗakin yan zawiya. Sarki karɓaɓɓe, Shehu ka kai maka rarrabe. E shehun dole, Shehu ka kai maka mammakale. Iya mai izini da lamani ga mai rauni. Ga na bani mai magani a batin jani. Inni ka shaide ni ka karɓe na antin jani. Madalla, madalla, mun gode baban akara. To Alhaji Barhama da ke shirin yi mawaƙi. Na kaula a shiryayye, halifancin shehina. A saitaccen waliyan Allah sarki na. Mai zunzurutun yabo, in ya su mai ɗakunan yabo. Ya inuwa mai sanyi ga kaina da hannuwana. Ka kama hannuna ka ɗoran hannunka a kaina. Sai ni kai mun tuɓi ka sa hannunka a ƙirjina. Kai mun lamunin yabo in dinga zunzurutun yabo. Kama duka haska ni Shehu da hasken nan na yabo. Dube duka dura mun tataccen sirrin nan na yabo. In dinga tsantsara yabo, yini yabo, kwana yabo. In dinga tsagwaron yabo, yini yabo, kwana yabo. In dinga zunzurutun yabo, yini yabo, kwana yabo. Zan bani da aiki sai yabo gurin sha yabo. Ya Abal Abbasina, ya Abdul Qadir dina, ya Barhamana, ya Badagirina, ya Barhamullah, sirrin mai sunan Allah. Ƙara ƙara mun Allah, ya halifan manzan Allah, ya abun dogarona, ya abun alfarina, ya abun tinƙahuna, ya sayyiduna, ya maulana, ya hasken fitilata, ya mai ƙaran tafiyata, Shehun Tijjani na ‘yan mota, gani da ni da kasidata. Ya muradi, ya Abdulhadi, ya Shehun Mahamudi, salaka sa'ibun zuhudi, ga mai zawiya Shehun Abda na gyaran. Mai zamani, mai ƙauye, mai birni, marubucin diwani in ya samu da rabba. Baban faira mai cikakkiyar sura, ƙaraban aran basira, ya mai haƙura jerara. Mun ci mun ci, arzikin ka muna kanci, ya Shehu Ɗahir Bauchi, godiya muke mai adalci. Mai rabon baiwa, Gida abun bi abin yadda kai nake taimaka sida mai sojoji mai ɗan sanda. Ya Allah, ka haskaka kirjina, ka ƙara musamman zan Allah. Kai ne ka ce roƙa mai kyauta za ka biya ta dan baban binta. Allah, ni dai buƙata ta soyayyar manzan Allah. Ni Rabbuna, ka bani ita, ka yi man sutura da ita, sannan ka ɗaura ina da ita don girman manzan Allah. Eh Allah, ka bar mu da manzanka, ka kashe mu da manzanka, ka tashe mu da manzanka don alkin jikin manzan Allah. Zance ake na sarki mai tsada a wanda muke yi makasida. Wa yake zancen lada? Ana zancen manzan Allah. Kai tunani ka gane mai lada, in nazari ka kalli zubin lada, za ka ga hakikanin lada soyayyar manzan Allah. Su yana gaban lada, sai da su ake samun lada. Lada kafin ya zama lada sai da ya so manzan Allah. Shi lada bawa ne, an yi shi domin wani abu ne. Kai lada fa hijabi ne, abin nufin kawai manzan Allah. Ni komai za ka yi karkai dan lada, tsohon yayi ne lada. Yanzu zamani ne na aƙida, in za ka yi dan manzan Allah. Masanin farko, masanin canja, roƙo nake dan Mahmuda, kuma zan karkasa a gidan lada, kasa a gidan manzan Allah. Mai kyanka ne asararre, horarre kuma wararre, ko girman sana taɓa gajimare ba shi ba rahamar Allah. Allah, ka raba tsakanina da lada, ka banni da sarki mai tsada, in zaman ka ka huta, kai lada da kai gara san manzan Allah. Kai lada in ka zo kanka, in ba ka zo ba ba na neman ka, ni ɗan dukarai da in same ka gara in samu san manzan Allah. Allah, ka haskaka kirjina, ka gara musamman zan Allah. Iye ku tsaya kan ta kai ku ga jayayya, ga wani ɗan misali guda ɗaya, ina nazari a ciki ka zaɓi ɗaya, ga lada ga manzan Allah. Ya sayyiduna labai Aliyul a'la danni. Al-Hausawi, Al-Kanawi, Al-Harazimi, Shehu Adali, Sadauki, Dattijo Jarumi, ya Atijani, ya basara kan adami, lafiya na Badagiri dattijo. Al-Harazimi shehu ma'aikacin